Bakwai. Halka na 18 zai ƙunshi tattaunawa ne akan wani darasi da aka ware, darasi na 11 a darsul hadi ashar, da yake magana akan baiti, kaman insha'i ne na ta'abirin yadda zai amfani da ɗaiɗaikun damayar ɗin da aka koya a baya, wakilan suna manufa. Ya ce baiti, kaga gidana. Yanzu a nan gurin akwai wakilin suna. Wakilin sunan muttasil shine ti, wannan ya ɗin. A gaya maka yadda ake amfani da shi. Hadha baiti, wannan gidana ne. Kaga hadha ismul ishara, ka yi shi a can baya kuma ka san yadda yake. Baiti shine khabar ɗin, sai zama hadha mubtada, baiti khabar. Baiti amamal masjidi, gidana yana gaban masallaci. Baiti jamil, gidana mai kyau ne. Fihi hadiqatun saghira. Kaga nan ma an sami wani abin nan, fihi damir muttasil, mun ce dama yana dan faruwa da harafi. Asalin kalmar fi ce, sai aka zo aka ƙara ta da aka ƙara mata damiri hi, ta zama na fihi, a cikin shi. Damirin yana komawa zuwa gida, domin gida namiji ne. Fihi hadiqatun saghira, cikin shi, shi gidan akwai lambu ƙarami. Hadhihi ghurfati, wannan ɗaki na ne. Fiha nafidatun kabira wa mirwahatun jamila, a ciki akwai a gundo babba da kuma abin fanka mai kyau. Hadha sariri wa hadha kursiyi wa hadha maktabi, wannan shine gadona, wannan kuma ita ce kujerata, wannan shine maktabi. Haga a nan gurin an ce kursiyi, kujerata, haka ka ce hadha. Kenan wani abin za mu fahimta akan cewa a baya mun tattauna akan bambanci tsakanin hadha da hadhihi. Hadha na muzakkar namiji, hadhihi kuma na mu'annas. So kaga kujera mu a yarenmu na Hausa mace ce, a namiji ne, amma kuma mace ce, amma a Larabci kaga namiji ne, yasa aka ce hadha. Sa'ati wa qalami wa kitabi al maktab, agogona da alƙalamina da littafina suna kan teburi. Haqibatu wa haqibati tahta al maktab, jakana na ƙarƙashin tebur. Nafidatu ghurfati maftuha, wannan ɗaki na abu da yake. So kaga wannan dukkanin su abin da ake so a nuna maka amfani da waɗannan wakilan suna ɗin. Nafizatu gurfati, misali nafizatu gurfati, nafizatu kaga mudaf ko, gurfati shine mudaf ilai. Anan kuma gurfati an kuma hada wani mudaf ɗin da mudaf ilai. Gurfa shine mudaf, ti ya damiri na muttasil wanda muka yi a baya. So wannan darasin dai abin da galibi ke nuna mana wannan abubuwan da aka yi da suna dama'ir na muttasila ana fito da su da yadda suke. Haka nan ya ci gaba, hadhihi gurfatu akhi, kaga damir shi ma wannan ɗaya ɗakin ɗan uwana. Wa tilka gurfatu ukhti, kaga hadhihi lil muannas kuma qariba, tilka can waccan ɗakin abin. Kaga ɗaki shi ma kenan a Larabci a mace ne ba namiji ba kamar yadda yake mu a wajenmu. Gurfatu akhi kabira wa gurfatu ukhti saghira, ɗakin ɗan uwana babba ne, ɗakin yar uwata kuma ƙarami ne. Gurfatu akhi amama gurfati, ɗakin ɗan uwana na gaban ɗakina. Wa gurfatu ukhti amama al-matbakh, gurfat ɗakin yar uwata na gaban kicin. Li akhun wahidun ismuhu Usama, ina da ɗan uwa guda ɗaya sunan shi Usama. Kaga nan gurin mun yi a baya damir na ismu abin nan hamzatul wasli, akhun wahidun ismuhu, kaga ba a furta wannan alhamzan ba, an yi mata haka sadi ta zama hamza ce da ba za a furta ta ba. Li akhun wahidun ismuhu Usama wa li ukhtun wahidatun ismuha Su'ad. Ina da dan uwa guda ɗaya sunan shi Usama, ina da yar uwa guda ɗaya sunanta Su'ad. Abi wa ummi fi tilkal ghurfal khabira, babana da babata suna wancan ɗakin babba. Ana uhibbu abi wa ummi, ina son babana da babata. Wa uhibbu akhi wa ukhti, ina son yar uwata da kuma dan uwana. So kaga duk tamarin inda suka zo duk sun zo ne wajen bayyana mana yadda zaka yi amfani da wannan dama'ir din. Gashi naka ce fihi da dai sauransu. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu dakata. Kusan dai a dunkule shi wannan darasin yana koya mana yadda za mu yi amfani da wa'annan dama'ir din muttasila wanda muka kawo su. Insha Allah a darasi na 12 kuma za mu ga Abin da zai biyo baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.